Hankalinmu a tsari na musulunci, a tsari na ɗabi'a da yanayin yadda al'amari yake, ya kamata mu lura mu gane, musamman musulmai mu mutanen arewa, kuma musamman musulmai duka 'yan Najeriya, zanga-zanga ba musulunci ba ne. Zanga-zanga ba ta zamantowa sanadin biyan buƙata, samun biyan buƙata. Zanga-zanga tana zamantowa sanadin nadama. Zanga-zanga tana kawo sanadin durƙushewar ƙasa. Zanga-zanga tana kawo sanadin komawar al'umma baya. Zanga-zanga, banda Allah babu wanda ya san iyaka wanda take haifarwa. Kuma babu abin da yake kawo zanga-zanga sai rashin godiya ga Allah. Babu abin da yake kawo zanga-zanga sai an yi karo da miyagun mutane a ɓoye, suna iza marasa hankali ko marasa tunani. Zanga-zanga tana kasancewa ne ga waɗansu mutanen da ba su da manufa mai kyau, sai su fito da wani bayani wanda ba shi ne manufa ba. An dubi wata matsala take da mutane sai sa ta gaba, amma su masu hura wutar al'amarin ba ita ce manufarsu ba. To wanda bai dogon tunani ba sai ya ɗauka kamar abin da gaske yake. Nan kuwa wato kare ne da fata rago, kagowa ya zamantowa ragon a yadda dai aka juya shi. Saboda haka ina jan hankali na 'yan uwa musulmi 'yan Najeriya, kada a goyi bayan zanga-zanga, bala'i ne, tashin hankali ne. Larabawa suna cewa mallam ya atabir bi ghairihi ya atabiru bihi ghairu. Wanda duk bai lura da waninsa ba, to wani zai lura da shi. Yana da kyau mu lura mu gane, idan muka duba Libya, babu abin da ya kawo haka sai asalin zanga-zanga da aka fara. An manta da arzikin da Allah ya ba su da kwanciyar hankali da ake ciki akan wata 'yar matsalar da bata kai ta kawo ba. Aka zo aka rushe ƙasar Libya, aka shiga cikin halin da na sani, aka shiga cikin halin matsala, al'amari ya zamanto Libya sai labari yanzu ga ta nan ga da hali yake ciki. Irin wannan shi ya auku a Syria, aka watsa ƙasar Syria da zanga-zanga akan abin da bai taka kara karya ba. Irin wannan shi ya watsa ƙasar Sudan har aka raba ta biyu, waɗanda suka jawo sanadin a raba ɗin aka zo aka raba, suka zo suna da na sani da sun sani da ba a raba ba. Irin wannan shi yake faruwa, ko kuma shi ya faru a ƙasar Saddam, Iraki kenan, shi ya kawo wargajewar ƙasar, irin Somali da sauran wasu gurare. To babu guran da za a yi zanga-zanga ya zamanto alkhairi ya biyo bayan wannan al'amari. Domin idan aka duba, ko da ba a kai ga cimma biyan buƙatar da ake ba a ƙarƙashin zanga-zanga na lalata gwamnati ko rusar da ita, to akwai lalata dukiya da rayuka da abubuwa da jama'a suka mallaka. Misali, a ce an zo an ƙona kamfani, ko an ƙona wata mahakama, ko an ƙona wani kamfani, ko an ƙona wani gida mai daraja na gwamnati ko na ainihin al'umma 'yan kasuwa ko na mutanen ƙasa, ko a ce an karya wata gada, ko a ƙona wani masallaci, ko a ƙona wata coci, ko wani abu da za a zamanto dai jama'a suna amfanuwa da shi ta hanyar zanga-zanga a je a lalata. To idan da ba a lalata ba, kuɗin da aka za a ɗauka a gyaran waɗannan gurare, watakila za a iya amfana waɗansu mutane a cikin mutanen ƙasar dangane da al'amarin da za a yi amfani da shi. To amma ka ga fa idan aka lalata, za a ɗauko kuɗi ne misali, in har Allah ya sa an samu zaman lafiya, za a ɗauko kuɗi daga aljihun gwamnati a gyara waɗannan gurare. Na farko dai an yi asarar kuɗin da aka ƙona a wannan waje. Na biyu, an yi asarar lokaci na gyaran wajen kafin a gyara shi. Na uku, an yi asarar fa'idar da ake samu a wannan waje kafin a gyara shi. Don haka na huɗu, an yi asara da damuwa ga mutanen da suke amfanuwa da wannan waje gaba ɗaya, an sa cikin damuwa, an sa halin kaka na kai. Saboda haka ya ku al'ummar musulmi, kar ku yarda da zanga-zanga. Wani al'amari ne na Yahudawa, Wani al'amari ne na kafirai waɗanda suke da buƙata a watsa ƙasar, a lalata ta. Wallahi ba mu da wata ƙasa da tafi Najeriya. Duk gurin da za mu je a matsayin 'yan gudun hijira muke. Duk gurin da za mu je a matsayin 'yan Allah sarki muke. Duk gurin da za mu je a matsayin a taimaka mana ake, amma a ƙasar mu kada mu yadda mu yi abin da za mu lalata ƙasar mu. Wannan musiba ne. Iyayenmu da shugabannin ba su yi mana haka ba. Idan muka yi haka don waɗanda za su biyo bayanmu su faɗa cikin halin ƙaƙa na kayi, to mun cuce su, mun zalunce su, kuma Allah zai saka musu. Saboda haka ya ku matasa, ku daina yadda ana amfani da hankalinku a ƙona ƙasarku, a lalata arzikinku, a lalata rayuwarku ta gaba. Wannan ba daidai ba ne. Ko muna roƙonka ya Allah, kai mana maganin irin waɗannan al'amura baki ɗaya. Allah ka tsare mana wannan ƙasa Najeriya. Allah ka kuɓutar mana da ita daga sharrin masharranta Yahudawa da suke ƙasashen waje, wanda suke kunno fitilar a wutar fitina ta tashin hankali zuwa ga wannan ƙasa. Allah muna fatan ka mai da ita zuwa ga ƙasashensu, ta ƙona su kamar yadda wato aka samu, wato yadda Allah maɗaukacin sarki ya yi ga ainihin wato wani kafiri wanda ya ɗebo yawu da bakinsa ya tattara ya tofa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mai da yawon zuwa ga fuskarsa, ya mai da shi kamar asas, ya ƙone masa fuska har ya mutu bai rabu da wannan taban ba a fuskarsa. To muna fatan duk wani wanda yake da niyyar kawo tashin hankali da watsa wannan ƙasa, Allah ka mai da makirci kansa. Allah ka shirya da shi da damuwar da za ta dame shi. Ko muna ƙara kira zuwa ga gwamnati, tun daga gwamnatin tarayya har ta ciyaman na local government, duk wanda Allah ya bashi matsayi ya sani akwai ranar da za a zauna da shi a gaban Allah, a tsayar da shi, ba ma zaunarwa ba, za a tsayar da shi a tsaye ya yi jawabi dangane da mulkin da ya yi. Saboda haka muna jan hankalinku, ku ba da gudunmawa ta yin adalci da tsayawa akan gaskiya, wallahi Allah zai taimake ku. Sannan duk wani mutumin da ya ɗauko wata matsala da zai kawo a gwamnati don kawo barna ga al'umma, to a sani fa akwai wasu bayin Allah ba su san hawa ba su san sauka ba. Za a yi sanadin tafiyar gaɓoɓinsu, za a yi sanadin tafiyar rayuwarsu, za a yi sanadin tafiyar arzikinsu, za a yi sanadin tafiyar waɗansu abubuwa da suka mallaka. Kuna ganin Allah zai bar wannan al'amari a banza da haka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa la zawalud dunya ahwanu inda Allah min qatl rajul mu'min. Yace wallahi idan da duniya gaba ɗaya za ta gushe ta lalace babu ita, shi yafi sauƙi a wajen Allah akan a kashe ran mai imani guda ɗaya. To idan aka tada zanga-zanga, akan dubi guraren da suke masu muhimmanci, aka duba mutane masu kima, su za a fara walakantawa kuma a kai harin kawar da rayuwarsu. To muna jan hankalinku ya ku musulman Najeriya, kar ku goyi bayan wannan zanga-zanga. Ya ku kiristocin na Najeriya masu hankali, muna jan hankalinku kar ku yadda da wannan. Allah bai yi ƙasar Najeriya kirista ne kaɗai zai zauna a cikinta ba. Allah bai yi ƙasar Najeriya musulmi ne kaɗai zai zauna a ciki ba. Mu yarda da hukuncin Allah, mu zauna a yadda Allah ya zaunar da mu. Amma a lokacin da wani ya ce zai kori wani daga abin da Allah ya hukunta, to ya jawo kansa damuwa da matsala. Allah tsare mai kare mu. Muna ƙara bayani, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai halkwata a garin Jos ƙarƙashin jagoranci a Sheikh Muhammad Sani a Jingir ba ta da goyon bayan zanga-zanga, ba hannunta, ba bakinta, ba ƙafarta, ba goyon bayanta. Duk wani ahalus sunna ba zai goyi bayan wannan al'amari ba. Saboda haka mu na mu addu'a ne, Allah ya ƙara mana zaman lafiya a Najeriya, Allah ya tsare mana fitina. Duk wanda kaga yana neman fitina, to wanda bai mallaki abin da ya kamata ya zama alkhairi a gare shi ba ne da sauran al'umma, ko kuma ya rena abin da Allah ya bashi yake hangen wani abu na daban, to don haka yana neman a taka a zubar kowa ya rasa. Allah ka jira tsakaninmu da irin waɗannan mutane, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka durƙusa da su.
Allah ka karya su. Allah ka amintar da mu a Najeriya. Hare-hare da aka kawo ma Najeriya don ta wargaje, Allah muna roƙonka da ka tsallakar mana da wannan ƙasa. An tabbatar a duniya kowa ya ji ana cewa shekara 2015 Najeriya za ta wargaje. Allah bai wargazar da ita ba. Muna roƙonka Allah ka ƙara tsare mu daga irin wannan manufa tasu. An turo Boko Haram, an turo Maitatsine, an turo wane ne, ga suna, an turo corona virus iri daban-daban. Duk wannan al'amari an yi dan Afirka, dan Najeriya. To Allah ya tsallakar da mu, Allah kuma zai kare mu, zai ci gaba da tsare mu, zai ci gaba da kare mu. Allah muna roƙonka, mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka tsare mu daga irin waɗannan miyagun al'amura. Malaman sunna, ku tashi tsaye ku gabatar da ainihin wa'azi da nasiha. Wannan yana daga cikin nau'in jihadi wanda za a karantar da mutane, a nuna musu hanyar da ta dace wanda ya kamata su bi. Allah Ubangiji ya taimake mu. Sai da zaman lafiya a yi sallah, sai da zaman lafiya a yi wa'azi, sai da zaman lafiya a karanta Alkur'ani, sai da zaman lafiya gidan iyali ya aminta, sai da zaman lafiya duk wani abin da aka mallaka ya amfani al'umma. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka zauna da mu lafiya, Allah ka yafe mana kurakuran mu, Allah ka amintar da mu. Masu wannan manufa, Allah ka mai da makircin su kansu, Allah kar ka biya musu buƙatar su, Allah kar ka ba su nasara, Allah ka tabbatar da mu cikin alkhairi. Mu yi salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وارحم محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك أرحم الراحمين. يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام. Allah ka tsare mana imanin, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah sa mu cika da imani, Allah ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa malamanmu da shugabanninmu. Ya Allah, muna roƙonka sauran bayinka na ƙware maza da mata a duk yadda suke, Allah ka karɓi rayuwarsu da rahama, ka gafarta musu. Ya Allah, shugabanmu na wannan lokaci a Sheikh Muhammad Sani a Jingir, muna roƙonka ya Allah ka ƙara masa kariya, ka ƙara masa tsaro, Allah ka ƙara masa faɗin gaskiya a cikin al'umma baki ɗaya. Allah ka taimake da sauran malaman sunna a duk da suke a duniya, wanda duk zai fito faɗa gaskiya, Allah Ubangiji ka zama ga isa gare shi, Allah ka ba shi kariya, Allah ka taimake mu. Masu mulkin mu da za su tsaya su faɗi gaskiya, Allah ka taimake su, ka ba su kariya. Masu dukiyoyin mu da za su faɗi gaskiya, Ubangiji Allah ka ba su kariya. Talakawa da za su tsaya akan gaskiya, Allah Ubangiji ka ba mu kariya, ka taimake mu, ka ƙara mana albarka da ɗaukakar daraja. Allah ka rufa mana asiri. Miyagun bayi a wannan ƙasa waɗanda suke takartar ƙasa tun da daɗewa, shekara da shekaru, don a raba ƙasa ko a kawo wani tashin hankali a ƙasa, Ubangiji Allah ka san su, ka fi mu sanin su. Allah kai ka halicce su, kai ka sa musu tunani, Allah ka dammare su, Allah ka musu maganin, Allah ka mana maganin su. Allahumma ij'al tadbirahum tadmiran alaihim, Allahumma ij'al tadbirahum tadmiran alaihim, Allahumma ij'al tadbirahum tadmiran alaihim, Allahumma la tatrukuhum hum wa abna'ahum. Allah kar ka bar su da 'ya'yansu, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka durƙusar da su, Allah ka karya su, Allah ka ƙwace arzikin su, Allah ka daidaita su, Allah ka watsa ne su, Allah ka durƙusar da su, da su da magoya bayan su a cikin wannan ƙasa ko a wajen ƙasa, a duk yanda suke, Allah ka karya su, Allah ka tsine musu albarka, Allah ka biya musu bukatun su. Allah mun tuba, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Mu ƙara karanta salatu annabi sallallahu alaihi wasallam tare da fatiha, da fatan duk abin da muka roƙa na alkhairi Allah ka ba mu shi, Allah ka tsare mu baki ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Allah muna roƙonka ka amintar da mu, ka tsare mu gabaki ɗaya. Shugaban ƙasar na Najeriya, Allah ka bashi kariya, ka bashi ikon gyara kurakurai. Ya Allah muna roƙonka, mai girma gwamna, Allah ka taimake shi, ka bashi kariya, ka bashi ikon gyara kurakuransa. Allah ka tabbatar da hannunsa akan alkhairi, ka hana aukuwar hannunsa akan abin da zai da na sani. Allah ka amintar da mu, sojojinmu da 'yan sandanmu da dukkan ma'aikatan mu, Allah ka tsare mana su, ka tabbatar da mu cikin alkhairi. Sarakunan mu da 'yan siyasa mu da 'yan kasuwar mu da malaman mu na ƙware duka inda suke, Ubangiji Allah ka taimake su. Sauran miyagun bayi Allah ka yi mana maganin su, wanda za su shiga Allah ka shirya da su, wanda ba su shirya Allah ka shiga tsakaninmu da su. Allah ka rufa mana asiri, ka tabbatar da mu cikin alkhairi. Yan uwan marasa lafiya maza da mata na gida ko na asibiti ko ba su tafiya da abin a jika, ƴaƴanmu da ƴaƴan uwa da suka kangare Allah ka shirya mana da su. Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Kowa da buƙatar su ta alkhairi Allah ka biya mana. Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Wannan ƙungiya tana da bukatu na ayyukan alkhairi, gina masallatai, asibitoci. Allah madaukakin sarki ka taimake mu, ka tsare mana gidajenmu da masallatanmu da kasuwanninmu da makarantunmu. Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.